Duk wanda yake so halittu na ƙasa su rinƙa san shi a koda yaushe, to ya riƙe wannan suna na Allah yana biyawa, yana yin wuridi alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duka halittun da suke ƙasa za su zama suna son shi alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الكواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. يا أيها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel na mai albarka na Ajaibul Asrar. Kar a manta, in yau ne farkon haɗuwanmu da kai, da yin subscribe, sharing zuwa ga 'yan uwa don al'umma su amfana. In kuma tuntun muna tare, to barkanmu da sake haɗuwa a wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan fa'ida da wannan suna na Allah mai girma. Wannan fa'ida ga duk wanda yake son ya zama duk inda ya shiga ya zama ya samu karɓuwa da soyayyen mutane, da duk wanda yake son ya kama zuciyar shi, to ya riƙe wannan suna na Allah yana biyawa da adadin da yake so. Ma'ana tun daga kan adadin yawo dudu shine ai haƙuri da yawan hayaniya gurin da muke wannan rikodin, muna ba da haƙuri akan haka. To duk wanda yake so zai iya ɗaukan adadi, amma ƙaramin adadin yawo dudu, sunan Allah yawo dudu shine 20. Ƙaramin adadin shine 20. Mutum zai iya riƙe wannan duk bayan sallah yana biya wannan yana wuridin wannan suna na Allah yawa dudu. To amma akwai adadi 400, shine babban adadin yawa dudu kenan, 400. Tunda in aka bigi 20 so 20 shi zai ba mu 400. To duk wanda ya riƙe wannan 400 safiya da maraice yana yin wannan wuridin wannan yawa dudu 400, to insha Allahu zai sami yadda yake so akan abin da muka faɗa. Sannan bare kuma a ce mutum ya haɗa ya gafuru ya wadudu, ya gafuru ya wadudu, ya haɗa wa'annan sunaye biyu yana yin wuridinsu ƙafa 100 duk bayan sallah ta farilla, ko kuma ƙafa 100 safiya, ƙafa 100 maraice, ko kuma ƙafa 1000 da safe, ƙafa 1000 da maraice, ma'ana yammaci kenan. Ko kuma wanda yake son ya samu sirri mai ƙarfi, ya rinka samun zuciyar halitta su rinka san shi, to ya rinka wannan, ya riƙe wannan ƙafa yawa dudu yawa dudu ƙafa 1000 da safe, ƙafa 1000 da yamma, ko kuma ƙafa 1000 in zai iya duk bayan sallah ta farilla, ko kuma ya riƙe ƙafa 1000 kafin baccin shi. To insha Allahu mutum ya dawwama akan haka zai sha mamaki duk inda ya shiga, komai ya tinkara zai zama mutane za su rinka son shi a wannan abun. Kuma komai ya zama dai duk abin da mutane zai zama suna son ka insha Allahu. Duk wanda ya riƙe wannan suna na yawa dudu, wannan suna ne mai ƙarfin gaske na kama zuciyar halitta su rinka son mutum, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa'ida yake haka yake ga duk wanda ke son halittan ƙasa su rinka son shi, kowa in ya gan shi ya zama yana son shi, to ya riƙe wannan sirri da muka bayar na suna Allah ya wadudu da adadi 20. Mutum ya gama dai rashin ƙoƙari shine ya riƙe ƙafa 20 20 ɗin duk bayan sallah.
Amma a koyaushe duk lokacin da ka ƙara kai ƙari akan inda 20 kake ka ƙara, to insha Allahu za ka ga bambanci wajen tasirin ƙarin adadi da kai. Shi yasa wani lokaci tunda adadin yawa dudu adadin wannan suna 20 ne, to in mutum ya bugi 20 so 20 zai ba da 400. To mutum zai iya riƙe wannan 400n, ko kuma da hali mutum ya kai har zuwa ƙafa 1000, ya sha mamaki yadda halitta su rinƙa son shi alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa'ida haka yake. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad.